أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwana, barkanku da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A ci gaba da darussanmu na koyon harshen Larabci cikin yarenmu na Hausa, da muke bayani akan ƙa'idojin shi yare ɗin, bayan mun yi dogon darussa, wanda a yau insha Allahu ta'ala za mu ɗora akan ci gaban darasinmu akan kana wa akwatuha. A darasin da ya gabata mun yi bayani akan kana wa akwatuha. To kazalika a yau ma muna nan kuma insha Allah a darasinmu na gaba ma muna nan a cikin kana wa akwatuha ɗin, domin tana da faɗi, tana da ayyuka da yawa da kuma reshina. Ita kana wa akwatuha, bayan tana yin wato ainihin rufu'a na wato ainihin mubtada, sannan kuma tana yin nasba na wato ainihin kabar. To kuma ita kanta akwai tam, akwai kuma naƙis. Ma'ana a ita ƙashin kanta af'alun naƙisa ce, amma a cikinta akwai af'alun da kuma suke tam ne, cikakku ne. Ta'ati kana wa akwatuha ibara kamar yadda kuke gani akan Allah insha Allah ta'ala. Kana wa akwatuha tana zuwa naqisatun, a matsayin naƙisa. Daga cikinsu akwai ma'ana wasu ayyukan af'al ɗin da suke zuwa a matsayin naƙisa ne. Sannan kuma fa mata ta'ati tamma, a wannan lokaci ne take zuwa a matsayin tam. To tana zuwa wato ainihin laisat kullul af'ali tamma, la, ita ba dukka ba ne daga cikin ayyukan kana akwatuwa suke a matsayin af'alu tamma, la, ba duka ba ne ba. Wa inna ma yustaqdamu minha tamman faqat, ana amfani da wato ainihin su ne a matsayin tam kaɗai, ba wai suna nufin su ɗin a af'alin ba ne tam, ana dai yin amfani ne da su a cikin jumla da take tamma faqat. Misali kamar kana, asbaha, adha, amsa, bata da zalla da sara da kuma dama da buriha da anfak. Na'am. Idza dakalat ala hadas yaktaji fa'ilan, idan suka shiga ɗaya daga cikin waɗannan suka shiga cikin wani aiki wanda yake nuni da wanda ya aikin, ma'ana akwai wanda ya aikin ya ambatu a cikin wannan jumla ɗin, fatakunu tamma, to a wannan lokacin sai ta zama cikakka tamma. Amma in dai ba a ambaci wanda ya aikin a cikin jumlar ba, to wannan ba tamma ba ce, naƙisa ce. Wa ma ba'adaha fa'ilun, abin da zai zo a bayan ta, ma'ana a bayan ɗaya daga cikin ‘yan uwan kana, to ya zama fa'ili ne zai zo, ya zama fa'il ne zai biyo bayanta. Walaisa isman laha, ba zai zama suna ne a gare ta ba, ba zai zama suna ne, tunda me muka ce aikinta? Kana wa akwatuha tunsabul awwal, a turfa'ul awwal wa huwa isman laha, wa tunsaba sani wa huwa kabarul laha. To amma idan wannan a matsayin naƙisa kenan, amma idan tam ne, idan wannan tam ɗin daga cikin af'al ɗin na kana da suke sa wato ainihin su zama ba naƙisa ba su zama tamma, to dole abin da zai biyo bayan ta ya zama fa'ili ne ba ismi ba, ya zama wanda ya aiki ne ba suna ba. Misal, ga misali kamar haka: wa in kana du usratin. A nan abin da za mu yi amfani da shi a cikin wannan misalin shine kalmar zu.
Kalmar zu da ta biyo bayan kana, to a nan tana nufin kanan nan ba naƙisa ba ce, a'a, tamma ce, tunda ba suna ba ne ya biyo baya, a'a, fa'ili ne ya biyo baya. Misali, za mu iya irabinta. Kana, kana fi'ilul madi ne tam. Me yasa ta zama tam? Saboda abin da ya biyo baya ba sunanta ba ne, ba suna ne gare ta ba, a'a, aiki, fa'ili ne ya biyo baya, wanda ya aiki ne ya biyo bayanta. To don haka fi'ilul madi ce tam ita wannan kana. Mabniya ce alal fatahi. Kana mabniya ce alal fatahi. Amma kalmar zu da ta biyo bayan kana, wannan kalma ɗin fa'ili ce, ma'ana fa'ilun marfu'un, fa'ili ce tana ɗauke da rufu'a, wa alamati raf'iha ko raf'ihu, alamar wannan rufu'a ɗin shine alwaw. Limadha? Li'annahu min al-asma'il kamsa. Wanda a cikin darussanmu da muka gabatar a baya mun yi bayani akan asma'ul kamsa, turfa'u bil waw wa tunsabu wa tujarru bil ya. Afwan, turfa'u bil waw wa tunsabu bil alif wa tujarru bil ya. Wannan su ne wato ainihin al'asma'ul kamsa ko kuma al'asma'ul sitta. To zu a nan wajen fa'il ne marfu wa alamatu raf'ihi alwawu li'annahu min al-asma'ul kamsa aw min asma'ul sitta. Na'am, misali na gaba. Ala ilallahi tusirul umur. To a nan gurin, a wannan misalin, ala ilallahi tusirul umur, to tusiru a nan gurin yana daga cikin ‘yan uwan kana, ma'ana swara. To al'umur da ya biyo baya, to a nan ba ismi ba ne na akwatu kana, la, a nan gurin ya zama fa'il ne. Ga irabin kamar haka: tusiru fi'ilul madi attam, fi'ilul madi tam, marfu'un wa alamatu raf'ihi damma, marfu'i ne yana da kuma alamar raf'a ɗinsa damma. Tusiru. Al'umur fa'ilun marfu, fa'ili ne marfu'u ne, wa alamatu raf'ihi damma, alamar rufa'a ga fa'ili ita ce damma a wannan gurin. To don haka ya zama me? Ya zama ba suna ba ne na akwati kana. Maimakon a asali mun ce kana wa akwatuha turfa'ul awwal isman laha wa tunsabu sani kabar laha, a nan ya zama al'awwal ɗin ba isman ba ne laha, a'a, ya zama fa'il ne. Don haka ake ce mata kana attamma, ba kana naƙisa ba. Misali na gaba: khalidina fiha ma damat samawati wal ard. Khalidina fiha ma damat samawati wal ard. To a nan gurin muhallin shahid na irabin mu shine ma damat samawati wal ard. Ga irabin kamar haka: ma dama, ita wannan ma ɗin ma masdariya ce. Damat fi'ilul madi attam mabni alal fatihi wa ta'u ta'u ta'anis la mahalla laha min al i'rab. Sannan kuma as-samawatu fa'ilul marfu wa alamatu raf'ihi damma. Kaga abin da ya zo bayan damat ya zama ba isman ba ne likana wa akwataha, ya zama fa'il ne. Wannan yasa ake ce mata kana tamma ba kana naƙisa ba.
Don haka insha Allah subhanahu wata'ala a darasinmu na gaba za mu ɗora har ila yau dai a cikin kana, domin tana da aiki da yawa da take da kuma faɗin gaske insha Allah subhanahu wata'ala. Wannan shine tana zuwa kana, tasiru, madama. Duk abin da zai biyo bayanta idan ta zama tamma ce to ya zama isim, amma ba ya zama ba ism ba, ya zama wato ainihin fa'il ne. Amma idan ya zama ismi ne ya zama ismu kana wa ƙawata. Amma in ya zama ba sa shiga cikin sauran wanda ba waɗannan wanda muka lissafo ba. Wannan shine takaitaccen jawabi, kuma a karatunmu na yau insha Allah za mu dakata a nan. Ina muku sallama ta addini, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.